Wanda cikin ikonsa da hikimarsa da baiwarsa ya kama wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar a wannan maraice na ranar yau, ranar Alhamis, kuma rana ce ta 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda ta daidai da ranar 26 ga watan 2, miladiya 2026, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Masjidil Muhajirin wal Ansar da ke cikin wannan gari na Doguwa, ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano, domin gabatar da tafsiri a cikin wannan sura mai albarka. In ba mu manta ba, muna cikin Suratun Nahali, kuma mun tsaya kan aya ta 22, 21, wato amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Akan wannan ayar muka tsaya. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 22. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهكم إله واحد، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه لا يحب المستكبرين.
Ubangiji ya ce ilahukum ilahu wahid. Ilahukum, abun bautarku, ilahu wahid, abun bauta ne guda ɗaya. Wato a nan gurin idan muka kalli kalmar ilahukum, jimla ce ismiya mai muftada wa khabar, an gane ko, wa na'atuwan man'ut. Idan muka kalli ilahukum, abun bautarku, kaga sai aka ce mubtada kenan ko. Ilahun, abun bauta ne, wahidun, guda ɗaya. To wannan yana nuna mana jimla ismiya, malamai suka ce ta fi ƙarfi sama da jimla fi'iliya. Duk jimlar da aka gina ta daga muftada da kabar, to ta fi ƙarfi sama da a ce da fi'il ne da fa'il, an gane ko? Saboda me? Allah subhanahu wata'ala yana nuna muku cewa lallai abun bautan nan naku guda ɗaya, ai abun bautan nan naku abun bauta ne guda ɗaya, ba shi da na biyu. Duk abin da ka bautawa ba wannan Allahn guda ɗaya ba, to ka yi bautar aikin banza. Domin wa anna Allah wal haqq wa anna ma yad'una min dunihi wal batil, ko? Allah shine abun bauta na gaskiya. Duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, to barna ce. Wannan bautar kuma ba daidai ba ce, ƙarya ce. Allah ba zai ba da lada a kanta ba, kuma mutum ba zai kwashe lafiya ba ranar gobe alkiyama. Sai Allah ya ce fallazina la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su imani da lahira ba, ba su imani da cewa za a tashi alkiyama ba, qulubuhum munkira, su zukatansu zaka ga ba sa so, suna kyamar a ce Allah ɗaya ne, an gane ko? Duk ran da aka ce Allah ɗaya ne, to su hankalinsu sai tashi, ba sa jin daɗi. Duk mutumin da yake bautar wani Allah, in dai za a zo a ambaci Allah kaɗai, a ce shi ya cancanta da bauta, to sai ya ji zuciyarsa ba ta yi mai daɗi ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a wani gurin, Allah ya ce wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Kun ga Ubangiji yake cewa wa idza zukira Allah wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, aka ce shine abun bauta na gaskiya, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su imani da lahira ba, sai zukatansu su fusata, sai su ji ba su ji daɗi ba, ransu ya ɓaci.
Su shiga cikin tashin hankali da damuwa. Amma sai Allah ya ce wa idza zukira allazina min duni, amma idan aka ambaci wanda ba Allah ba, ana cewa kuma ga waɗansu abun bauta daban ba Allah ba, idza hum yastabshirun, sai kaga suna bushara, kai ai malamin nan ya iya wa'azi, ya iya kaza, saboda ya ce za a bauta wani ba Allah ba. To wannan kaga ashe kenan Allah da yake cewa wato fallazina la yu'minuna bil akhirah qulubuhum min munkira, zukatansu suna cike da kyamar a ce Allah ne shi kadai. Wahum mustakbirun, za ga suna girman kai, sai ga suna girman kai, ba sa so a ce Allah shi kadai za a bautawa. Aja alal alihata ilahan wahida.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Sai su ce yanzu a sanya abun bauta a ce Allah guda ɗaya kawai, kai wannan abun mamaki ne, wai bai kamata ba kenan a gurinsu. To kaga wannan suna yin girman kai kuma ba sa yadda a ce Allah kaɗai za a bauta masa saboda wannan girman kan nasu. Shi sa ya tabbata a cikin hadisi, wato duk mutumin da yake girman kai ba zai shiga gidan aljanna. An gane ko? Ba zai shiga aljanna ba. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi, wato in aka ce Abdullahi aka shiru, ana nufin Abdullahi dan Abbas, ai Abdullahi dan Mas'ud. Ya samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata man fi qalbihi mithqala dharratin min kibri. Ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayan zarra na girman kai. Sannan kuma manzo Allah ya ce wala yadkhulun nara, haka ba zai shiga wuta ba man fi qalbihi mithqala dharratin min imanin, wanda shi kuma a zuciyarsa in dai da ƙwayan zarra na imani, shi kuma ba zai shiga wuta ba. Allah ka sa muna daga cikin su wanda ba za su shiga wutan ba. Sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan. Ga mutum ne ake yana so ya ga tufafinsa fes fes, kalkal, a gyare, babu datti a jikinsu. To yaya matsayin wannan? Shi ma ba girman kai ba ne? Ƙala, sai manzo Allah ya ce inna Allah jamilun, lalle Allah mai tsafta ne, Allah mai ƙawa ne, yuhibbul jimala, kuma yana son a yi mai a yi kwalliya. Saboda haka ku yi kwalliya, wannan abu ne mai kyau. Duk inda za ku je ma ko sallah za a yi, Allah ya ce ku zu zinatakum.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
To kun ga Allah yake cewa ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku ƴaƴan Annabi Adam, in dai za ku yi sallah a ko ina za ku yi sallah, to ku yi kwalliya, ki zama kayi kawa, ka gyara jikinka. Ba a so ka je gaban Allah tare da datti da ƙazanta a tare da kai. Shi isa ma wari marar daɗi aka hana a zo masallaci da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci albasa ɗanya ko ya ci tafarnuwa ɗanya, to kada i kusanci masallacinmu. Saboda me? Mala'iku suna cutuwa da warin wannan tafarnuwan ko albasa kamar yadda ɗan adam yake cutuwa da su. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa duk yanda za mu je masallaci a je cikin tsafta. Ashe kenan ba a hana mu mu kwalliya ba, abin da aka hana mu girman kai. Da aka yin kwalliya ba laifi ba ne, girman kai shine laifi. Kuma shi girman kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara shi, ya ce alkibaru, wato girman kai shine batarul haqq wa gamdin nas. Shine me? Batarul haqq, ka ƙi karɓan gaskiya. Ga wanda ya faɗa maka gaskiya, ka ƙi karɓan gaskiya daga mai gaskiya saboda ka rena shi ko kuma kana ganin bai dace a ce shi zai faɗa ba. Manzo Allah ya ce wannan shine girman kai, a faɗi gaskiya ka ƙi karɓa. Sannan wa gamdin nas, sai rena mutane, ka dinga ganin kowa ba kowa ba ne, kai ne. To wannan ma shine girman kai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka sai Allah yake cewa wahum mustakbirun, zaka ga su suna da girman kai. Kaga girman kai siffa ce ta kafirai. Da haka bai kamata musulmi ya ɗora wa kansa yana da ɗabi'a ta girman kai ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Domin shine abin da aka yi wa Allah laifi da shi, ya hana Iblis zama a gidan aljanna, ya ce fakhruj innaka minas sagirin, ya ce domin fama ya kunu laka an tatakabbara fiha, ba zai yiwu a gare ka kai girman kai a gidan aljanna ba.
Fakhruj, fita, innaka minas sagirin, kana cikin kaskantattu. Ashe girman kai yana sa mutum ya kasa shiga gidan aljanna. Allah Ubangiji ya kare mu. Sai Allah ya ce la jarama, ma'ana la jarama, kalmar la jarama bi ma'ana haqqan, tabbas gaskiya ne. Ina fata an gane. Kaga za a ce la jarama tana nufin la jarama, an gane aiko, babu shakka, babu kokonto. Amma malaman tafsiri suka zo suka ce la jarama, ya ce da kai haqqan, abu ne tabbas, annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Allah ya san abin da suke ɓoyewa kuma Allah ya san abin da suke bayyanawa. Innahu la yuhibbul mustakbirin, lalle Allah baya son masu girman kai. To kun ga wannan ayar ta ƙara tabbatar mana da cewar Allah subhanahu wata'ala baya son masu girman kai. Allah ka raba mu da girman kai. Sai Allah ya ce:
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Na'am.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة.
Na'am.
ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
To a aya ta baya kun ga da muka ce inna Allah la yuhibbul mustakbirin, Allah baya son masu girman kai, ma'ana wanda suke girman kai akan bautar Allah. An gane ku? Domin akwai wanda ba sa son bauta wa Allah subhanahu wata'ala sai su yi girman kai. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
To kaga wanda suke girman kai game da bautar Ubangiji, cewar ba za su roƙi Allah ba, Allah kaɗai ake roƙo, suka ga su ba za su iya wannan ba, to sai Allah ya ce wannan da suke wannan girman kan sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su ga wutar jahannama suna kaskantattu. Allah ya kare mu. A nan kuma sai Allah ya ce wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Idan aka ce musu la ilaha illallah, ba wanda ya cancanta abauta masa da gaskiya sai Allah, yastakbirun, sai kaga suna girman kai. To kaga wannan girman kan na kin bauta wa Allah ne, shine Allah ya ce baya ƙaunar irin waɗannan mutanen. Duk mutumin da za a ce masa ba wanda ya cancanta da bauta da gaskiya sai Allah, ya ji zuciyarsa tana ɓaci ko ya ji ba daɗi, ya ce kawai ga waɗansu nan da za a dinga riƙansu ababen bauta wanda za mu dinga nufinsu da buƙata. In kaga mun nufaci Allah sai dai in buƙata babba ce. Kuna fahimta? Da ƙanƙanuwa da babba duwa ake nufi da ita? Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To nan da Allah ramma ya karanta mana sai ce wa idza qila lahum madha anzala rabbukum, idan aka ce musu me Ubangijinku ya saukar, me Allah ya saukar, qalu asatirul awwalin, sai tatsuniyar mutanen farko ne. Ba wani wahayi da aka yi wai umarni ne na Allah. Duk abin da kaga manzon Allah yana karantawa ko yana faɗa ko tatsuniya ce ta mutanen farko. Wannan kalmar haka suke faɗa, kamar yadda suka faɗa a wata surar, wa qalu asatirul awwalina iktataba.
أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Wa qalu asatirul awwalina iktatabaha, suka ce ai duk abin da annabi yake faɗa asatirul awwalin ne, tatsuniyar mutanen farko ne. Iktatabaha, da ya nemi a rubuta masa, wahiya tumla alaihi bukratan wa asila, tumla alaihi wai ake masa shibtatta, yana faɗa ana rubuta, yana faɗa ana rubuta, ko ana faɗa ana rubutawa. Shi na tumla alaihi ko bukuratan wa asila, wai safiya da maraice. Sai Allah ya ce ka gaya musu anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, wanda ya saukar da alqur'ani shine wanda ya san sirrin ɓoye, ya san kuma abin da yake na bayyane a cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Da haka Allah shi ya saukar da alqur'ani, amma sun ce asatirul awwalin. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce idan aka ce musu Ma za anzala rabbukum, mai Ubangijinku ya saukar? Qalu asatirul awwalin. Sai ai tatsuniyar mutanen farko ne. Sai Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamila, dan su ɗauki laifin su cikakke, yawmal qiyama, ranar gobe alqiyama. Wa min awzaril ladhina yudillunahum bighairi ilmin, kuma za su ɗauki laifin waɗanda suka batar da su ba tare da ilimi ba. Sai Allah ya ce ala sa'a ma yadirun, abin da suka kasance suna aikatawa yayi muni. Wato duk abin da kaga suna yi yayi muni kenan abin da suka aikata. A wannan gurin yana nuna mana don mutumin da ya zo ya batar da mutane, ya ɗora mutane akan jahilci, ya sa suka bauta wani Allah ba Allah ba, ko ya sa waɗansu mutane suka aikata bidi'a ba tare da abin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ba, to zai ɗauki laifin kansa na laifin da iwa Allah na ƙirƙiran ƙarya. Sannan kuma wanda suka bi shi, idan mutum 1000 ne suka bi shi ko mutum miliyan suka bi shi, sai ya ɗauki zunubinsu ranar gobe alkiyama gaba ɗaya. Saboda me? Malamai suka ce gashi Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Allah lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu
للإنسان إلا ما سعى.
Na'am.
وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Allah ya ce wa Allah lil insani illa ma sa'a, ba abin da mutum zai samu na sakamako illa ma sa'a, sai abin da ya aikata. Wa anna sa'ayahu sawfa yura, iya aikinsa kadai zai gani. Thumma yujzahu jaza'al awfa, sannan ai mai sakamako sakamako cikakke da irin abin da ya aikata. To sannan Allah wani gurin kuma yake wala taziru waziratun
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukra, wata rai ba za ta ɗauki laifin wani ba. Ana fahimta? Wata rai ba za ta ɗauki laifin wani ba. Amma gashi a nan kuma Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilmin. Kenan a Qur'ani akwai tufka da warwara? Suka ce babu. Malamai suka ce abin da wancan ayoyin suke nufi, idan uba yayi aikin kirki, ɗansa yayi aikin banza, sai ya zamanto cewar a kama uba da laifi? Ba zai yiwu ba. Ina fata an gane. Ɗa yayi aikin kirki, uba yayi aikin banza, sai a kama ɗa da laifin? Ba zai yiwu ba. Wannan shine Allah subhanahu wata'ala ba zai ba. Amma abin da ɗan adam ya yi, shi ya yi laifin, sannan kuma sai ya zo ya yi wa mutane dabarar yadda zai yi halakar da su, ya ɓatar da su. To wannan ɓatarwar da zai yi, kaga ya laifi ya yi wa Ubangiji, to za a bashi zunubin wannan ɓatarwar da yi. Da haka duk laifin da suka aikata, in an ba su zunubi 100, to shi ma yana da zunubi 100. Da haka zai ɗauki laifinsa cikakke, zai kuma ɗauki laifin waɗanda ya ɓatar ba tare da ilimi ba. Da wannan ayar zai nuna mana cewar haramun ne ba da fatawa ba tare da ilimi ba. Ina fata ana ganewa. Abu na biyu, duk fatawar da zaka bayar, karka ce halal ne ba tare da kasan halaccinsa ba. Abu na uku, karka ce ka sani alhalin baka sani ba. Karka ce ka ji alhalin baka ji ba. Duk abin da baka sani ba, to karka yadda ka faɗa, domin in kai haka ka yi wa Allah ƙarya, kuma za ka halakar da mutane cikin ɓata. Wata rana Imamu Malik ibn Anas, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo haka kawai waɗansu mutane suka zo da tambayoyi, suka dinga mar tambaya. In suka tambaya sai ce ban sani ba, in suka tambaya sai ce ban sani ba. Suka ce ya Malik, kai ne fa mai ba da fatawa a garin manzon Allah a garin Madina, amma irin waɗannan matsaloli ‘yan kaɗan sai ka ce baka sani ba. Sai Imamu Malik ya ce da wanda imar magana, ya ce wai hak, ya ce kai tanka, hal fil ilmi shay'un kafif, yanzu a ilimi akwai wani abu mai sauƙi? Sai ya ce wa khasatan alladhi yus'al anhu yawm al-qiyama, musamman ilimin da za a tambayi dan adam akan sa ranar gobe alkiyama. Sai ya ce alam tasma qaulallahi subhanahu wa ta'ala, baka ji faɗin Allah ba ne da yake cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqilan.
سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce lalle za mu saukar maka da wata magana, kuma maganan nan mai nauyi ce. Ya ce duk ilimi da kaga an saukarwa da ɗan adam, to abu ne mai nauyi. Wajibi ne duk abin da zaka ba da fatawa ya zama kana da masaniya akan shi. Ina fata ana ganewa. Kar ka yadda sai ka ga mutane da ganganci, ka ji mutum ya ce ko da dai da ban sani ba, wannan abin haramun ne. To ka kore kanka sani kuma ka ce haramun, kaga akwai ganganci.
Duk abin da za a yi ya zamanto ilimi ka dinga yin wannan. Allah subhanahu wata'ala ba abin da ifi sa shi a matsayin muni a cikin laifuffuka irin ka faɗi magana game da Allah ba tare da ilimi ba. Allah ya jera abubuwa guda huɗu da ya haramta. Yake cewa qul innama harrama rabbiyal fawahisha.
إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله وأن تشركوا بالله ما لم ينزل عليه ما لم ينزل
Na'am. Ma lam yunzil alaikum sultan.
ما لم ينزل عليهم سلطانا.
Alaikum bikum.
ما لم ينزل عليكم سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qul innama harrama rabbiyal fawahisha, ka ce musu Ubangiji na ya haramta alfasha. To nan aka ce alfasha, Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya ce inna Allah subhanahu wata'ala harrama arba ashiya, ya haramta abubuwa ne guda huɗu. Fa ba da bi ashali minha, sai Allah ya fara da mafi sauƙi daga ciki, wahiyal fasha, ita ce alfasha. Ma zahara minha wa ma batan, wanda ta bayyana da wanda ta buya. Sannan wal ithma wal bagya, Allah ya haramta yin zalunci, zunubi kowanne iri, ina fata an gane. Sannan wa an tushriku billahi ma lam yunzil alaikum wa ma lam yunzil bihi sultanan, abin da Allah bai saukar da hujja a ce ai shirka ba. Sai ya ce kuma wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, Allah madaukakin sarki ya haramta muku ku faɗi magana game da Allah ba tare da ilimi ba. Duk abin da baka sani ba kar ka faɗa, duk abin da baka san hukuncinsa ba kar ka faɗa. Shine Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmu.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce lalle kar ka yadda ka tsaya akan abin da baka da ilimi a kansa, domin inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Jinka da ganinka da zuciyarka da kake tunani da ita duka za a yi maka tambaya akan ta ranar gobe alkiyama. To ya ƴan uwa musulmi, wannan yana nuna mana cewa haramun ne mu faɗi magana game da Allah ba tare da ilimi ba, kuma haramun ne mu zo mu ɗora mutane akan jahilci, mu zo mu ba da fatawa cikin abin da ba mu da tabbaci a kansa. Kuma illar idan mutum ya ba da fatawar ba tare da ilimi ba, yana jin nauyi, wani girman kai sai kama shi, ya ji cewar ba zai iya warware wannan fatawar ba, zai iya ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin haɗari, abin tsoro, gab da tashin alkiyama za a ɗauke ilimi. Kuma ɗauke ilimin nan ba wai rubutun za a ɗauke ba, kuna fahimta ai, ba za a ɗauke rubutun ba, ba za a ɗauke komai ba, malaman ne kawai za su yi ta mutuwa na gaskiya. Idan malamai suka mutu, za a zo a rasa malamai, nagartattun malamai da za su ba da fatawa ta ilimi. To kawai ittakaza nasu ru'usan juhala, sai mutane su riƙi shugabanninsu su zamanto jahilai ne. An gane ko? Sai su dinga ba da fatawa ba tare da ilimi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce adallu wa adallu, ko dallu wa adallu, sun bata sun me kuma sun batar, su sun bata kuma sannan za su batar da mutane. Duk kuma batarwar da suka yi sai sun samu wannan zunubin ranar gobe alkiyama. Allah Ubangiji ya kare mu. Da haka Allah subhanahu wata'ala da ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yadhirun, ala sa'a ma yadhirun, ai tir da abin da suka kasance suna shukawa a nan gidan duniya. Amma malamai suka ce ma yasna'una kenan, abin da suke aikatawa na batar da mutane ba tare da ilimi ba. To kaga nan ayoyin Alqur'ani sun tabbatar da cewar lalle za su ɗauki laifinsu ranar gobe alkiyama, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da hakan. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Ubangiji ya ce qad makaral ladhina min qablihim, haƙiƙa waɗanda suka zo kafin su su ma sun yi makirci. Almakru wato shine yin makirci, a yi ƙulle-ƙulle a ga cewar ya za a yi a yi wa wani kaza, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa an yi wa manzon Allah makirci. Ina fata an gane, sun yi masa makirci na shirye-shiryen ya za a kashe annabi, ya za a ɗaure shi ko a kore shi daga gari, duka sun yi wa manzon Allah irin waɗannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa makaru wa makar Allah.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Na'am.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah ya ce ka tuna wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, yayin da kafirai suka dinga shirya maka makirci. An gane ko? Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, suna so su daure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw yaqtuluk, ko su kashe ka, aw yukhrijuk, ko su kore ka. Allah ya ce wa yamkuruna, suna shirya makircin, wa yamkurullah, Allah kuma ina warwarewa. Suna shiryawa, Allah yana warwarewa. In sun yi sai Allah ya warware. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu makirci, domin kuwa Allah subhanahu wata'ala ba zai bari a cutar da kai ba. Da haka kenan innahum yakiduna wa akidu kaida. Allah ya ce suna shirya makirci, duk makirci za su tsara. Allah ya ce mu kuma sai mu warware makircin nasu, sai mu kawo maka mafita. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana waɗansu sun yi makircin a baya, irin mutanen annabi Nuhu sun yi makirci. Makirci kala biyu ne, akwai makirci na aiki, akwai makirci na magana. Kuna fahimta aiko? Makirci na aiki shine ka shirya abin da za ka yi ka cutar da wani ɗan adam. Sannan akwai makirci na magana, na shirya dabaru, bi dare da rana kaga sai ka halakar da mutane, ka sa su sun bar tafarkin Allah. An gane ko? Wa makaru makaran kubbara. To wannan makaran kubbara din sai Allah ya ce menene shi? Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Ina fata an gane. To kaga makaru kenan bil lisan, da harshe suka dinga yin wannan makirci, kuma Allah ya kira shi suna makirci babba. To shine Allah yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in an samu waɗannan kafiran suna shirya makirci, kar ai imani da kai, suna ce maka boka, ko su ce ma alƙur'anin da ka zo da shi waƙa ne, ko su ce kaza, suna ta faɗan irin wannan makircin don su hana mutane su fahimce ka. Sai Allah ya ce qad makaral ladhina min qablihim, waɗanda suka zo kafin su sun riga sun yi makircin ma, min qablihim, kafin su zuwan nasu. Fa atahumullahu bunyanahum, fa atallahu mene bunyanahum min alqawaid, sai Allah ya zo wa ginin da suka yi, wato min alqawaid, daga tushe. Kun gane aiko? Sai da Allah ya zo daga tushen, aka lalata ginin daga tushe. To sannan kuma wa karra fa karra alaihi musaqaf, sai kuma rufin ya faɗo kawai, sai suka rushe gaba ɗaya. Tun daga tushe aka fara lalata ginin, sannan daga ƙarshe kuma rufin ya zo ya faɗo. Ana fahimta? Nan za ka samu masu ba da ƙissa suna karantawa, masu tafsirai suna cewa akwai wani mutum da ake ce masa Bukta Nasir, da kuma ko kuma a ce maka Lamarud. Wai sun gina gida ne bene haka dogo, da haka sai suka hau sama, yana so wai zai je i gano Allah, ko zai yi magana da Allah, ko zai yi kaza. To da ya hau wannan gurin shine Allah subhanahu wata'ala sai ya zo ta ƙasa, sai aka rushe ginin ko sai ya faɗo ta rufin gaba ɗaya. To waɗannan duka labaran ana faɗinsu a tafsirai, amma ba su inganta ba. An gane ko? Isra'iliyat ne. Saboda haka amma mu bashi akan abin da Allah ya faɗa. Waɗansu mutane ne da suka shirya makirci, sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo musu da me? Ya zo ta ƙarƙashin ginin, aka rusa ginin ta ƙasa, sannan sai rufin ya kifto, shikenan sai ya rufta da su. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Fakarra alaihim mustaqaf min fawqihim, daga saman su, wa atahumul azabu min haythu la yash'urun, azaba ta zo musu ta inda ba su dan mata ba. Wato wannan kaga ko a yanzu Mutane suka ci gaba da yi wa Allah laifi, Allah bai gagara ya musu wannan. Domin kaga kamar yanda mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi laifi, Allah ya ce fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba.
فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب فريقا يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Na'am, Ubangiji yake cewa fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Allah sai izo musu ta inda ba su tsammata ba. Da su sun shiga ganuwa, wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum. Suna zaton wannan ganuwar za ta tsare su, ba abin da zai faru da su. Fa atahumullahu, sai Allah ya zo musu min haythu lam yahtasibu, ta inda ba su tsammata ba. Kuna fahimta ai? Allah sai ya zo musu ta inda ba su zata wa qadhafa fi qulubihim ru'b. Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Yukuribuna biyutahum, aka dinga rusa gidajensu bi aidihim, da hannayensu fa, wa aidil mu'minin, da hannun muminai. Fa atabiru ya ulul absar, ya kuma abota hankali, ku lura da wannan, ku ɗauki izina, kuma in kuka yi bai gagara Allah ya muku haka. Da haka wannan ayar ba tana nufin waɗansu mutane ake ba da labari kaɗai ba. In an baka labari a Ƙur'ani, ana so ka ɗauki izina ne, kar ka yi irin abin da waɗancan suka yi, kai ma Ubangiji zai maka abin da ya musu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce mi.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي، ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Allah ya ce thumma yawmal qiyama, bayan wannan azabar da aka yi musu a nan gidan duniya, sai ya ce thumma yawmal qiyama, sannan ranar gobe alqiyama, yukuzihim, Allah zai wulaƙanta su, ma'ana za a wulaƙanta su, za su ga wulakanci sosai. Duk wanda ya mutu yana bautar wani Allah, duk wanda ya mutu ane masa wa'azi bai ji wa'azi ya gyara ba, to ranar gobe alkiyama yukuzihim, Ubangiji zai kunyata su, zai taɓar da su. Wa yaqulu, sai Allah ya ce musu su mushrikai din, aina shuraka iyal ladina kuntum tushaquna fihim, ina abokan tarayyar nawa da kuka zo kuna jayayya a kansu, kuna musu a kansu? Kaga tushaquna daga ashiqaqu ne, ina fata an gane. In kai imani da Allah da shi kadai ya cancanta a bauta masa, yanda sahabbai da Annabi suka yi, to kaga ka zama shiryayye. Amma kana juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, zaka samu mutane suna cikin me? Saɓani da rarrabuwar kai. Kuna nan kuna ta saɓani, ana ce muku ba daidai ba ne a bauta musu, kuna cewa daidai ne, kuna musu a kansu. To suna ina yanzu? Ku kawo mana su. A wani gurin sai su ce dallu anna, sun ɓace mana ya Allah. Wa shahidu ala anfusihim, za su shaida wa kansu su ce yanzu ya Ubangiji sun ɓace, ba mu gansu ba, mu ma ba mu san inda suka yi ba. Duk wanda ka zo ka bi shi a nan duniya, in ba Allah ba, ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ka bi shi akan ɓata, to ina tabbata maka ranar gobe alkiyama sai kun yi baran-baran da shi. Allah ya kare mu. Da haka duk wanda suke riƙon waɗansu wanda ba Allah ba a matsayin ababen bauta ba Allah ba, to ranar gobe alkiyama za su zo su yi tsine nenuwa tsakaninsu da su ranar gobe alkiyama. Wannan ya tsine wannan, wannan ma ya tsine wannan. Domin da an ga azaba, duk dangantakar da take tsakani yankewa za ta. An gane ko? Za ta yanke dangantakar da take tsakani. Almajirina ne, a'a mahaifina ne, babana ne shi, dan uwana ne shi, wallahi a wannan ranar yankewa za ta yi gaba ɗaya.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب.
Na'am.
ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
To kun ji, Allah yake cewa idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u.
Ranar da wanda aka bi su za su kuɓuta su ce babu ruwansu, su barranta daga waɗanda su suka bi su ɗin nan. An gane ko? Wa ra'awul azab, za su ga azaba, wata qatta'at bihim asbab, duk wata dangantaka da take tsakaninsu za ta yanke. Allah shi kare mu. Saboda haka ka riƙi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa. Shi isa in aka ce Allah, to shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. In aka ce manzon Allah, shi kaɗai ya cancanta a yi masa biyayya, makauniyar biyayya. Ina fata ana ganewa. Yanzu kaga Allah shi kaɗai ake kaɗaitawa da me? Da bauta. Shi kuma manzon Allah shi kaɗai ake kaɗaitawa da me? Mutaba'a. Ko malami ne ya ɗora ka akan wani abu, kai mar biyayya, sai dai ka bi shi akan shi ma ya buwa, ya bi manzon Allah ne. In ba manzon Allah ya bi ba, bai halatta ka bi shi ba. In malami ya ɓace, ya kauce wa hanyar Allah, kai ma ka kauce masa, ka rabu da shi. Wannan shine daidai dan ka tsira ranar gobe alkiyama. Na'am, ban ji ba. Na'am, wannan duk wani wanda zaka zo ka bi shi, to kar ka bi mutum sai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora ka ka bi. In bai ce ka bi manzon Allah ba, to kar ka bi shi. Domin manzon Allah ne Allah ya nassanta mana a Qur'ani, in tuti'u wa in tuti'u.
وإن تطيعوه تهتدوا.
Na'am.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce da manzon Allah, ya ce da mu al'ummar duniya, wa in tuti'uhu tahtadu, in dai kun bi manzon Allah kun zama me kenan? Shiryayyu ne. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Kuma wanda ya bi manzon Allah, ai Allah ya bi.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Na'am.
ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
To kun ji, duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bi. To wannan kaga ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da biyayyar manzon Allah. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce in dai san Allah da manzon Allah kuke na gaskiya.
قل إن كنتم تحبون الله، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Allah ya ce ka gaya musu in dai kuna son Allah da gaske, fattabi'uni, to ku bi ni. To da Allah wa ake yi wa da'a kai tsaye a shiga aljanna in ba manzon Allah ba? Kaga manzon Allah ne. Saboda haka ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Kila wa man ya aba ya rasulullah? Aka ce wa zai ki ya rasulullah? Ya ce ba zai shiga aljanna ba. Ya ce man ata'ani da kalal janna, duk wanda ya bi ni kai tsaye ya shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda ya saba mun ko ya ki shiga aljanna. Ashe jama'a, mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine abin da zai tseratar da mu ranar gobe alkiyama. Amma in ka bi waɗanda suke ba tafarkin Allah ba, ka bi mushrikai, to ga abin da Allah zai ce. Zai ce aina shuraka'i allazina kuntum tushaquna fihim, ina waɗannan abokan tarayyar nawa da kuka haɗa ni da su, kuka dinga saɓani a kansu, ana cewa ku bari, kuna cewa sai kun yi, suna ina? Qala allazina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi a ranar gobe alkiyama, ilimin da suka yi aiki da shi, suka bi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji sun ce innal kidhiyal yawma wasu'a alal kafirin. Lalle yau wulakancin yau ɗin nan da mummunan azaba da za a yi a yau ɗin nan tana kan kafirai, mu dai kan babu ruwanmu. Kaga Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da su. Saboda haka Allah ka sa muna daga cikin wanda za mu faɗi irin wannan kalma a ranar gobe alkiyama. Sai Allah ya ce mai
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, Wanda za a ɗauki ransu, mala'iku za su karɓi ransu kuma suna masu zaluntar kawunansu. An gane aiko? Sun zo suna zaluntar kawunansu. Ma'ana zaluntar kai shine mutum ya mutu yana shirka da Allah, ya zalunci kansa. An gane ko? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن، أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
To kaga Allah ya lissafa mana ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, wanda suka wato suka yi imani ba su gauraya imaninsu da zalunci ba, ma'ana ba su haɗa wato imaninsu da shirka ba. Allah ya ce ula'ika lahumul amnu, waɗannan su ne suke da cikakkiyar natsuwa a nan duniya da lahira, wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Allah ka sa muna daga cikinsu. Saboda haka ya ƴan uwa musulmi, zaluntar kai shine shirka. Zaluntar kai, ka yi laifi wanda ya shafi kai a karan kanka, ko ka ɗauki nauyin da zai zo i cutar da kai ranar gobe alkiyama, zaluntar kai ne. A cikin musulmi za ka samu zalimun li nafsi, akwai wanda yake zaluntar kanshi, ko zai shiga aljanna, amma dai kila wannan zaluntar kan nasa da ya yi, ya aikata abin da Allah ya hana, to sai an ƙona shi a wuta, sannan daga baya a shigar da shi aljanna, ko kuma in Allah ya ga dama iyafe masa. Sannan akwai zalimin li nafsihi, wato wanda ya zalunci kansa shine kafiri tsantsa. Ana fahimta aiko? Domin Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. Don haka idan mutum ya zama kafiri ranar gobe alkiyama, ko kuma ran da mala'iku za su karɓi ransa, fa alqawus salama, zai miƙa wuya ga Allah, zai ce ya Allah, lalle abin da ka faɗa shine daidai, shine gaskiya. Zai yadda, zai miƙa wuya ga Allah, amma sai ce me? Ma kunna na'malu min su, ba mu aikata mummuna ba, ina ma dai da za mu dawo duniya ma sai mu canza, amma dai ya Ubangiji ba mu yi laifi ba, ba mu aikata mummunan laifi ba. Sai Allah ya ce bala. Wannan kalmar ta bala tana nufin abu biyu ne, ta kore abin da aka kore. Kuna fahimta? Bala ba haka ba ne, kun yi, ta kore ta tabbatar, kun yi abin da aka ce mummunan aikin nan kun aikata shi. Inna Allah alimun bima kuntum ta'malun, ai Allah ya san abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah za ku zo ku yi wa dabara ku ce ba ku yi ba? To Allah ya riga ya san abin da kuka kasance kuna aikatawa. To sai Allah ya ce
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
Sai Allah ya ce musu fadkulu abwaaba jahannama, ku shiga ƙofofin wutar jahannama, khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikinta. Fala bi'sa mathwal mutakabbirin, tar da makomar waɗanda suka kasance masu girman kai ne, wanda za a gaya musu wa'azi ba su ɗauki wa'azin ba. Sai Allah ya ce
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
Wa qila lil ladzina taqaw, za a ce da waɗanda suka ji tsoron Allah, suka yi taqawa, suka kare dokokin Ubangiji, ma'ana suka bi abin da Ubangiji ya umarce su, suka nisanci abin da Allah ya hana su, za a ce musu ma za anzala rabbukum, me Ubangijinku ya saukar? Kun ga a can baya an gaya wa kafirai, an ce ma za anzala rabbukum, suka ce asatirul awwalin. To su kuma masu imani za a ce ma za anzala rabbukum, me Ubangijinku ya saukar? Qalu khaira, sai su ce Allah ya saukar da alkhairi. To kaga da bambanci tsakanin kafiri da wa musulmi. Yanzu ko a rayuwarka duk abin da ka samu kanka a ciki, ko jarabawa Allah ya maka, me Allah ya saukar maka, sai ka ce alkhairi ne insha Allah, muna fata ya zama alkhairi. Jarabawa ce, kuma jarabawa wani lokacin za ta zo maka a matsayin alkhairi ne kai baka sani. Allah ana ganewa? Allah ya samu dace.
Akwai wani da wani abu ya so ya faru da shi bara, sai Allah bai yi abu da Allah bai yi ba, sai ya ga irin yanayin da aka shiga a bana, sai ce kila Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya san wannan abin da zai faru da wannan lokacin, Allah bai bani abu kaza ya faru da ni ba, domin da ya faru da ni da ban san irin halin da zan faɗa ba. Kuna fahimta ai? Yanzu a nan gurin ya yadda abin da Allah ya hana shi a bayan alkhairi ya zama masa, domin da yawa akwai abin da kake so a wannan abin sharri ne a tare da kai. Da yawa akwai abin da kake ki, wannan abin kuma ya zama mai alkhairi ne mai tarin yawa. Kuna fahimta ai ko? So don haka ba duk wani abu ne na jarabawa da Allah zai zo maka da shi ka dinga ɗaukansa a matsayin sharri ba. Ba a jingina wa Allah ma sharri. A ce da kai ma za an zala rabbukum, yanzu mai Ubangijinku ya saukar mana, ka ce sharri kawai. Kai, akwai kuskure a ciki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa Allah kirari, yake cewa da Allah subhanahu wa ta'ala wal khairu kulluhu biyadik wa sharru laysa lak, ko kuma laysa alai. Yace dukkan alkhairi gaba ɗaya naka ne ya Allah, amma sharri baya tare da kai ya Allah. Ba a jingina wa Allah sharri. Ko aljanu da suka zo suka ga lokacin da aka hana su hawa sama, aka ce ba za su dinga hawa ba, in za su hau za a jefo su da taurari, sai suka ce wa anna la nadari a sharrun urida biman fil ardi.
لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Ku kalli wata balaga Qur'ani a cikin nan gurin. Suka ce wa anna la nadari, mu ba mu sani ba, wannan hana mu zuwa saman dan mu jiyo maganan nan, a sharrun urida biman fil ardi, sharri ake nufin mutanen ƙasa da shi? Kaga ba sai Allah ba. Shin ana nufin mutane da sharri ne? Am arada bihim rabbuhum rashada. Amma da suka zo wajen alkhairi sai suka ce am arada bihim rabbuhum, ko ubangijinsu yana nufin mutane da alkhairi ne, yana nufin ya shiryar da al'umma ne. Kaga wajen shiryarwa suka jingina wa Allah, amma wajen sharri ba su jingina wa ba. To ba a jingina wa Allah sharri. Ko mantuwa kai baka cewa Allah ne ya mantar da ni, don mantuwa sharri ce ko ba sharri ba? Sai dai ka ce wa ya mantar da kai, ko ka ce shedan, ko ka ce kai ka manta. An gane ko? Ara aita iz awaina ila sakarati fa inni
أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره فاتخذ سبيله في البحر عجبا.
To kaji, ara aita iz awaina ila sakara, baka gani ba lokacin da muka zauna akan kamfan dutsen nan muna hutawa, fa inni nasitul huta, na manta da kifin. Kaga shi ya manta. An gane ko? Na manta da kifin, da na manta da kifin kuma wa ma an sanihu illa shaitan an azkura, ba wanda ya taimaka na manta da wannan kifin kan na tuna sai shaitan. Kaga ba a ce Allah ya mantar da ni. Ina fata an gane. Amma in zaka ce na tuna, sai ka ce Allah ya tunatar da ni, saboda alkhairi ne tunawa. Da Allah ana fahimta? To haka cuta, idan cuta ta same ka, ma za an zala rabbukum, me Ubangijinku ya saukar, ka ce alkhairi kawai. Yanzu Annabi Ayub da cuta ta same sai ce ya Ubangiji inni masaniyar durru wa anta arhamur rahimin.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
To kun ji, yanzu Annabi Ayub da cutar ta same shi sai ce inni masaniyar durru, cuta ta shafe ni. Bai ce Allah ka saukar mun da cuta ba, cuta ta same ni, amma wa anta arhamur rahimin, ya Ubangiji kai ne mai jin kan masu jin kai, Allah ka warkar da ni. Ina fata ana ganewa. To kai tsaye ba a jingina wa Allah sharri. Da haka a nan gurin da aka ce da masu imani ma za anzala rabbukum qalu khaira, a wahayi me Allah ya saukar kawai ku ce alkhairi ne. Duk abin da ka gani cikin Alkur'ani alkhairi ne. Ina fata an gane. In hani ne, in ka hannu ya zama maka alkhairi ko bai zama ba? In kuma aikatawa ne ka aikata ya zama maka me? Alkhairi. Da haka Allah ya saukar da alkhairi ne. Lilladina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata aiki, suka kyautata fi hadhihi dunya, a wannan rayuwar ta duniya.
To hasana, su ma suna da kyakkyawa a nan gidan duniya ko a lahira. An gane ko? A nan gurin abin da ake nufi, wanda ya yi kyakkyawan aiki, Allah zai ba shi mene? Sakamako kyakkyawa. In ka yi mai kyau a nan duniya, to a lahira kana da mai kyau a lahira. Lillazina ahsanul husna wa ziyada.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Wanda suka kyautata aiki za a ba su mai kyau ɗin, kuma za a yi musu ƙari. To mai kyau kuma a lahira ita ce aljanna. Allah ka ba mu gidan aljanna. An fahimta aiko? Saboda haka wanda suka kyautata suna da mai kyau, wanda suka kyautata a nan duniya za a ba su mai kyau. To a nan malamai suka ce hatta wanda ba musulmi ba, idan ya kyautata a nan duniya, Allah sai ya bashi mai kyau kuma a nan duniya. Ko ba ku gane ba? Tunda a lahira bai da sakamako da za a yi mishi. Duk abin da kafiri ya yi mai kyau, Allah ba zai ma kalle shi ba ranar gobe alkiyama. Amma a nan duniya sai a saka mar da mai kyau. Yanzu ya ɗauki nauyin waɗansu gajiyayyu, gobara ta samu waɗansu mutane, ya kai musu agajin gaggawa, ya yi kaza, ya taimaka wa gajiyayye, Allah sai ya saka mushi a nan duniya, ya samu mai kyau a nan duniya, amma ranar gobe alkiyama bai da komai. Kai kuma mumini, in ka yi mai kyau a nan duniya, a baka mai kyan a duniya, sannan kuma sai ya ce kuma a ranar gobe alkiyama kuma walad darul akhiratu khairun, a ranar gobe alkiyama kuma alkhairin ya ninninku, sai a ƙara maka. Na fata ana ganiya. Ka samu mai kyau a nan, ka samu a lahira. Sai Allah ya ce wala ni'ima darul muttaqin, madalla da gidan masu tsoron Allah, shine gidan aljanna. Allah ka sa muna daga cikin wanda za mu shiga wannan gida. Sai Allah ya ce
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
Allah ya ce jannatu adni yadkhulunaha, aljanna ce wanda aka tanadar musu ita da za su shige ta, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramar ruwa tana gudana a ƙarƙashinta, lahum fiha ma yasha'un, suna da duk abin da suka ga dama a gidan aljanna. Kadhalika yajzillahu almuttaqin, haka Allah yake sakan kawo masu tsoron Allah. Allah ka sa muna daga cikin masu tsoron Allah. Wannan ayar da take nuna mana lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wala darul akhirati khair, wannan ta yi daidai da faɗin Allah da ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. فلنحيينه حياة طيبة.
ولنجزينهم
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Mahallin shahid din dama shine wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Za mu sakan ka musu da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Duk mumini zai samu kansa cikin wannan. Da haka wannan aya da take nuna mana cewar masu tsoron Allah su ne Allah Maɗaukakin sarki zai musu wannan sakamako. Sai Allah ya ce menene su kuma in za a ɗauki ransu? Tatawaffahumul mala'ika.
الذين تتوفاهم
Akwai allazina ko? Jannatu adnin yadkhulunaha.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم، يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
To kun ga sakamakon su, Allah ya ce allazina tatawaffahumul mala'ika. Naka akwai allazina ko? Ni ko sai yasa tatawaffahumul mala'ika, an samu kuskure ko? Allazina tatawaffahumul mala'ikatu su ne waɗanda mala'iku za su ɗauki ransu, tayyibina, Suna masu jin daɗi. Su lokacin da za a ɗauran nasu ma lokacin suna cikin jin daɗi ne. An gane ko? Na farko, mala'ikan mutuwa idan ya zo zai ɗauki ran, zai ce musu: ayyatuhan nafsul mutma'inna.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
To duk lokacin da ran da za a ɗauki ranta ana ce masa: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai da kika samu natsuwa da Ubangiji. An gane ko? Irji'i ila rabbiki, ki koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan mardiya, kina yardajjiya a gurin Allah kuma a ban yarda. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina na gari, wadkhuli jannati, kuma ki shiga aljannata. To lokacin da ake gaya wa rai wannan, ai ina ganin zai ji daɗi a cikin zuciyarsa. Kuma kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, duk wanda ya imani ya tabbata akan imani, mala'iku za su ne masa bushara in zai mutu. Wannan busharar da suke masa, yana jin daɗi, yana farin ciki, an kwantar mai da hankalinsa. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم
Tatanazzalu alaihimul mala'ika.
تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Na'am.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.
Ubangiji ya ce: innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle wanda suka ce Allah shine ubangijinsu, thumma istaqamu, sannan suka tsaya akan wannan imanin, ba su canza ba, ba a girgiza zukatansu sun bar wannan imani ba. Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, lokacin da mutuwa ta zo musu, mala'iku za su dinga sauko musu, mala'iku za su sauko musu. Wanda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su ga mala'ikun ne bidul wujuh, masu fararen fuska, ka anna wujuhahum shams, kai ka ce fuskar su hasken rana ne. Sai ce kuma maddal basar, iya ganin idansu ko waɗannan mala'ikun za su dinga gani. To lokacin da suka zo musu, ta tanazzalu alaihimul mala'ika, sai mala'ikun su dinga ce: Allah ta kafu wala tahzanu, kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, mune muku bishara da aljannar da aka kasance ane muku alkawari da ita. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne waliyanku a gidan duniya, wa fil akhirah, a lahira ma mu ne nan waliyanku, masoyanku. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, a lahira din duk abin da ranku yake so kuna da shi, za ku same shi, za ku samu wannan. Walakum fiha ma tad'un, duk abin da kuka yi da'awa zuciyarku ta riya, za ku ga wannan abin Allah zai kawo muku shi. Da Allah anan ana kwantar musu da rai ko ba kwantar da rai bane? To a wannan gurin shine Allah ya ce tayyibina, za su ji suna jin daɗi, suna cikin kwanciyar hankali. Ana musu waɗannan bushara, sai Allah ya ce da su nuzulan min gafurir rahim, wannan masauki ne daga mai gafara mai jin kai, shine Allah subhanahu wa ta'ala. To ya ƴan uwa musulmi, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana gama wannan ɗaukar ran sai a sa ran a cikin ina? Likafani. Likafani yana hannun mala'iku, sai a sa shi a cikin wannan likafanin, sannan a sa masa wani turare na gidan aljanna. Za a ji ƙanshin a ban ƙasa, amma mala'iku ne za su ji, kai ba za ka ji ba. Karka ce ai da ya mutu kawai muka ji wani ƙanshi dum, haka wani zai faɗa. Eh, in ka sa turaren ba, kun fahimta ai ko? Saboda haka wannan ƙanshin za a ji, mala'ikun da suke ƙasa da na sama za su ji ƙanshin. A tafi da shi sama ta ɗaya, a ƙwanƙwasa ƙofa, mala'ikun sama ta ɗaya da mala'ikun sama ta biyu da na ta uku har zuwa ta bakwai suna addu'a Allah ya biyo da wannan ran ta wajensu, su ne masa addu'ar alkhairi da fatan alkhairi. To kaga wannan yana cikin farin ciki ko baya cikin farin ciki? To shine Allah maɗaukakin sarki a nan gurin ya ce waɗannan masu tsoron Allah Tatawaffa, haka ne ko? Tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin. Mala'iku za su ɗauki ran suna cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Yaquluna salamun alaikum, suna cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku. Udkhulul janna, ku shiga gidan aljanna, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ashe sinadarin abin da zai hada a samu gidan aljanna sai an yi aiki. Ana fahimta aiko? Mu yi aiki. Amma duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, ma minkum ahadun yunji bi amali, babu wani mutum ɗaya daga cikin ku da zai tsira da aikinsa. Wai aikin kai zama to shine zai tseratar da kai? Manzo Allah ya ce aikin ku ba zai tseratar da ku ba. Sai aka ce, ya Rasulullah, walau anta, hadda kai? Ya ce walau iyaya, a wata ruwayar walau ana, illa an yatagammadani Allahu bi rahmatin min, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To sahabbai da suka ji wannan sai suka ce kenan in dai aiki ba zai shigar da mu aljanna ba, natrukul amala wa nattakilu ala Allah, sai mu bar aiki mu dogara ga Allah. Da haka tunda aiki ba zai shigar da mu aljanna ba, to sai mu daina. Sai manzo Allah ya ce i'malu, ku je ku yi aiki, fa kullu miyassarin lima khuliqa la. Duk abin da kaga an sauƙaƙe maka shi, to an halice ka dan wannan abin. Wani zaka ga aikin yan aljanna kawai yana mai sauƙi, ba wahala. Ina fata an gane. Wani kuma aikin yan aljanna wahala yake masa. To don haka duk abin da kaga kana yi, Allah ya halice ka dan wannan abin ne. Saboda haka ku je ku yi aiki. Da haka a nan gurin sahabbai Annabi bai bar su su zauna ba. In kuka yi aiki sai ku dogara kuma da aikin naku. Saboda haka ya ƴan uwa musulmi, wannan aya da take nuna mana cewar za a ce ku shiga aljanna bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa, wannan yana nuna mana cewa lallai sinadarin shiga aljanna sai an yi aiki. Allah maɗaukakin sarki ya sada mu da alkhairinsa. Ana ta nuna mun lokaci ya cika. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe mana. Dan na ƙara minti 4. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƴan uwa musulmi, da Allah akwai wani.